Ɓoye kuɗin nan. Me yasa kike mun haka ne? Yaushe rabonmu da mu ce kan rago a gidan nan?
Yanzu yau zo mana za ka ci.
Me za a
To abin da za a yi mu tafi ɗaki ne so ma rabon mu a can.
Nasir, na ji daɗi ƙwarai da gaske da ana ta kawo ka a matsayin masoyinta. Kuma ita kaɗai Allah ya bani, saboda haka duk abin da take so ni ma ina son sa.
Dad.
Daughter.
Ka ga nan da 2 months in an yi auren mu da Nasir, bayan bikin mu sai mu tafi London mu je can mu yi honeymoon din mu ko?
Ke dai kina son zuwa London. To ai zuwa London ba wata matsala ba ce. Allah zai kai mu lokacin.
Dad.
Ah, Nasir.
Na'am.
Yanzu me kake yi ne?
A Alhaji, ni dama na gama makaranta, amma yanzu ba na yin komai. Takarduna suna nan dai ina nema.
To ai ba matsala. Ah, abin da za a yi sai in baka aiki a ministry ɗina kawai.
Dad. Mai sai da aikin gwamnati? Haba Dad. Gaskiya ba zai aikin gwamnati ba. Ka ba shi kuɗi kawai ya je ya business.
Well, daughter, in haka ke so ai abin da za a yi kenan.
Dad, haka nake so.
To ba matsala. Ah, Nasir.
Na?
Karka damu, za a establish ɗin ka ji ko?
Shi kenan, to madalla.
Hajiya, check ɗin yana kusa? Nasir.
Na.
Wannan check na 500,000.
Na gode, Alhaji.
Amma ba na baka ne ka jari ba. Na baka ne ka shirya kanka. Ana. Ni zan fita. So enjoy yourself.
Ya Alhaji.
Kana Nasir, sai an jima.
Yes!
Shi yasa nake gaya ma, ni dad na ba shi da problem. Amma ka san abin da nake so da kai? Wannan shaye-shayen da kake yi ɗin abubuwan da kake sha da wannan ƙazamin abokan naka, duk ka rabu da su. Ka ji?
Zan iya dainawa.
Za ka iya nema? Ka ce min kawai ka rabu da su.
To na daina.
Ga shi nan, duk na duba nan babu. A sarƙa kafa za ta tafi? Ko ka taɓa ganin da sarƙa ta kafa ta tafi?
Ta abin mamaki shine har a shigo a ɗau sarƙar wai ba ga wanda ya zo ɗauka ba. Kuma ma'aikatan gidan nan ba su kuwa suke cikin falon nan ba. Ke zai ki sake bincikawa.
To wani irin bincike zan yi? Ai abin a bayyane yake. Tun lokacin da ana ta zo da saurayinta suka na tashi akan kujera nan na bata na shiga ciki. Ko? Waye ƙarshen fita? Ba su ba ne?
Dad! Ke yanzu kina nufin Nasir shi ya sace miki sarƙar gwal ɗin?
Ba ma kuwa, saboda tun da kuka shigo da shi gidan nan ban yarda da shi ba.
To ya sace ɗin. Duk abin da kika ga damar yi, ki yi.
Ya isa, ya isa, ya isa. Ke, kan ƙara jin kin wani furcin. Kan ƙara jin wani furcin daga bakin ki. Rakiya, maganar sarƙa da yake haƙuri. Ni zan saya miki wata sarƙa. A zauna lafiya. Kin ji ko? Haba.
Rakiya, in har ba ki fita daga cikin harkata ni da Nasir ba, sai na zama miki masifa da bala'i da kata'i a cikin gidan nan. Sai na sa dad ɗina ya sake ki ya auro mani yarinya ƴar ƙarama ƴar cakwai-cakwai ta zo ta haihu ba kamar ke baƙar juya ba.
Allah ya tsine ma wanda ya hana a sake ni. Kuma to in ya sake ni shikenan sai rasa gurin da zan shiga? Ko aka ga miki sai ni yaya me kike nufi dan ya sake ni?
Oho dai.
A koma can gidan ƙasa a ci gaba da cin tuwo da miyar kuka, baki na wani daddawa.
Ubanki ma tuwo da miyar kuka ici. Ya taho daga ƙauye har ya zo nan gidan ya yi arzikin da ya yi yanzu. Hutun iska?
Wallahi kin sa kaina na mun ciwo. Wallahi ni kaina ma wani ciwo ciwo ke. Zazzaɓi ya kama ni. Matar ta sa ni a gaba gida da ya wani, wallahi London zan tafi, London kawai zan tafi. Ko gwanda in tafi London huta da wannan mata ta sa ni a gaba da yawa. Waje ga AC ga fanka, amma ina bin da zafi zafi ba abin da nake shi. Gwanda kawai in koma can. Nasir, ya kamata fa a ce yanzu mu fara maganar shirye-shiryen auren mu.
Wannan, kin san ba wai ka da mage shine wahala ba, yanka ta. Kuma dai ni ba kowa ba ne, ko ba ɗan kowa ba. So kuma kin shi harka na aure to magana ne fa na kuɗi, dole ne a kashe kuɗi.
Haba Nasir, ni ba na son ji kana maganar kuɗi. Kai kanka ka san daji idan auren mu ya tashi ba abin da ba zai mana ba, kuma na auren mu shi zai mana. Ka san abin da ke so da kai? Daga yau ka ɗauka kai ma ka zama mai kuɗi. Ba dai zance kenan ba? Nasir, me ya haɗa ka da sarƙar gwal?
Wani abokina ne sai ya kawo yake so na siyan masa. To shine dama nake jira daga nan sai in kai kasuwa.
Ka san wani abu kuwa? Ta yi kama da ta matar baba.
Kin gane? Ai irin wannan suna da yawa a Kano. Ai shi bature in zai abin sa yanzu irin wannan na miki imani akwai kamar miliyan kuma duk irinsa ɗaya.
Bature kenan sai kira. Ga ta.
Ana to yanzu da maganar wannan shirye-shiryen namu na ɗaura aure.
Ai sai abin da ka ce. Nasir, na san wani abu wanda kai baka sani ba.
Kabiru, abin da yake tafe da ni shawara ce amma tare da umarni.
To.
Tunda dai Anna yanzu ba ta karatu, to ban ga dalilin ajiye ta a gida haka kurum ba. Ya kamata a gaggauta a nemo mata miji a haɗa su su je can su ƙarata, mu kuma mu samu nutsuwar zuciya. Saboda ƙararraki sun min yawa, yau a zo a ce min ta yi kaza, gobe a zo a ce ta yi kaza, jibi ido na ya gane min ba'arin abin da ake cewa ta yi. To wannan kawai shine abin da ya kawo ni.
To amma ni ina ta mamaki. Yaya mutanen nan ba sa zuwa ne su same ni suna kawo magana ta? To gaskiya in haka ne sun ci amana ta. Ai gyara kayanka ba ya zama sauke maraba. Tunda ƴata ce kuma sun sani kuma sun san abin da yake faruwa, ya kamata su zo su same ni su yi min bayani. Saboda ni ma in mata faɗa.
Mutane ya za su zo su gaya maka? ‘Yarka ce. Mafi yawan mutanen da suke zuwa su zo su gaya min, suna zuwa ne su gaya min don kai ba za su iya ma magana ba, domin suna ɗan samun wani abu na rayuwa tattare da arzikinka. Wasu kuma waɗanda ba waɗannan ba, ba za su samu lokacin da za su zo gurinka ba domin A ofis ɗinka za a je a tadda mutum 50, mutum 100 suna jiran ka sai an yi cike-cike. Waye zai je ɓata lokacinsa don kawai zai baka shawara akan al'amuranka a jurewa wannan?
Ni ma dai a gaskiya na fi son aure da ita ɗin. Kwanan baya dai ta kama wani yaro. Ya ce min shi take so. Kwanan baya dai ta kama wani yaro. Ya ce min shi take so.
To ka yi bincike akan asalinsa da kuma halayensa shi yaron?
Wannan ne kuma ban yi ba. Amma dai na san sunansa Nasir, sunan babansa Tanko. Shi kawai na sani.
Ai ka ji irinta. Ai aure ba abu ne na wasa ba. Ya kamata a ce duk mutumin da ya zo yake son ‘yarka za ka ba shi da aure, ka binciki asalinsa da kuma irin ɗabi'unsa kafin ka bashi, saboda abin da za shi ya zo. Abu ne wanda ake yin sa da niyya har abada. To, amma ni a shawarata da kuma abin da nake ganin shine yafi daidai.
Na'am. Na'am.
Me zai hana mu yi tuwo na maina, mu rufa wa kanmu asiri, a haɗa ta da ɗan uwanta Mustapha, kuma mu tsaya musu da addu'a da kuma tsawatarwa.
Shi kenan ma yaya. Gaskiya wannan ita ce shawarar da abin da za a yi.
Shi ne ma dalilin da yasa na ga in an yi hakan mun rufa wa kanmu asiri, na waje bai san halin da muke ciki ba.
Ba hankali na zai fi kwanciya.
To ni zan tafi.
Kamar yadda dai kace gona mai na ɗin.
Dad, yanzu ki Dad dama auren dole za ka yi mun. Yanzu Dad, idan wani ya ce ma ka mun auren dole sai ka yadda ka yi mun auren dole. Kada ka manta fa Nasir na ce ma ina so, Dad. Har da na kawo shi ya gaishe ka, Dad. Ni gaskiya ba na son Mustapha, ni Mustapha nan ni ba na son sa, ni Nasir nake so.
Ke yanzu dan ubanki kina da kunya, yanzu a gabana yanzu kike faɗin wannan magana?
Dad, kakka manta fa Nasir shine farin ciki na, shine annurin fuskata. Idan babu shi ba zan iya rayuwa ba, Dad.
Ke ni shiru, karan ƙara jin wannan furci daga bakin. A gaban yaya zai kirɓa wannan furci? Ana! Ana! Ke ana! Ana!
To ina za ka, me za ka yi? Ai ka riga ka sake ɗan zaki ya girma. Ai dama abin da ya sa kenan na kawo ma wannan magana. Yanzu wa za ka ebi wannan ka je ka kaiwa a waje? Ai asirinmu ya tono.
Yaya, ai ka san ita yarinyar nan har yanzu ƙarama ce. Kuma wannan girma da ta yi a London shi ya ja mata har ka ga ɗabi'unta suna zama haka.
Ta yi wani lokaci ma sai in kasa ganewa. Shin yarinya ce mai laifi ko kai ne mai laifi? Da an yi magana sai ka tsagalgale ka. Yanzu kana gaya min wa yarinya ce. To samu majanyi ka goya ta tunda yarinya ce.
A'a, ina tabbatar maka da in ta ƙara wayo za ta gyaru.
Ai kaga illar kenan. Ka je can ka je ka zauna cikin Yahudawa, an haifi yarinya, ana haifo ta wanda ya karɓe ta wani shashasha ne, ba sunan Allah ba balantana a mace annabi. Ba dole ne ta zama haka ba. To shi tunda haka ne kai da ita sai ka ji ka sha, ni na tafi.
Ya, to je saka ma.
To me za ka yi?
Me ka wurina?
Haba Allah, ina ganin ai shirin zaune ya fi nasi, ki zauna mana. Awa.
Kai tsaya ka ji. Kana ji na ko? Na fi son abin da ya kaka. Na san an turo ka ne wajen ka zo ka nemi aure na. Ni kuma ka san wallahi tallahi na fi ƙarfin ka san ni ba kalar ka bace ba. Dan kwaɗayi arziki, an uba yana da arziki shine aka zo a haɗa ni aure da kai saboda a dandali arziki.
Allah, wannan haɗin ba namu ba ne, iyayenmu ne suka nemi su haɗa mu, me aibu, ni fa ɗan uwanki ne, ko?
Sun nemi Musa da ko kuma kun nemi ku samu kula shi zuci wannan arzikin mahaifina saboda kuna da talauci so kuke ku kula shi mana arziki.
Garin yayi.
Saboda a dandali.
Kai, dakata.
Me kike faɗa? Kama kanki kare gude barki. Har za ki ce wai an tura nemi auren ki saboda dukiya, ina abin yake? Ina abin yake? Ina son ki riƙe wannan kwakwalwarki. Kafin mahaifin ke mallaki abin duniya, mahaifina ya mallaka. Kuma tun da a rayuwar idan wannan shine zagi, an ai da mance dan uwa shi ke ja uwarsa ce.
Wallahi tallahi idan baka kiyaye ni ba, na rantsi Allah sai na maka abin da ko a cikin kabari sai ka tuna da ni.
Kin taba ganin mahaifina ya zace ba shi abin da zai ci ko abin da zai kashe? Har za ki kira mutane na fifika banza, fifikar wafi? An gaya miki turanci hauka ne? Kai kin je kin girma shine wani abu? Dan an ɗaura miki gindi kina mutane rashin mutunci? To bari in gaya miki, na fi ƙarfin ki. Har ta kurce ci irin ki ci banbanci tabarma kana caca, har za ki tsaki ga mutane wani magana.
Shi da ka kawo kafa ka zo ba, za ka dandali arziki, ka zo gidan yan mai kuɗi, za ka yi auren.
Mariki ba abokin tafiya ba ne. Daɗin na kike takama da shi sai dai ya ɓata ki, amma ba zai aure ki ba. Dole sai ya duba a duniya ya nemi wanda zai aure ki. Kuma duk mutumin da ya fito ya ce zai aure ka, yana neman ya rufa mace asiri ne. Duk abin da ɗa namiji zai yi ado ne a garin shi, amma rayuwar mace kalilanci a cikin duniya.
Ai ba sai ya nemo ba, kai ma ka fi san wallahi tallahi ni ba kada da macen da za a nemo wa miji ya aura ba ne. Ka san har kafa har gida zai zo ta kafa ce yana sona.
Sai ki shiga hankalinki.
Wallahi ni na fi ƙarfin ka. Kuma idan ka sake zuwa gidan nan, wallahi tallahi duk abin da na yi ma, duk abin da aka yi ma kai dawo kanka. Ɗan talakawa. Kai, Najeriya nan ta ishe ni, Najeriya ta ishe ni. Mutanen Najeriya nan wani irin mutane ne wai don Allah don Allah. Su ba sun gallabe ni, na rasa inda zan sa kaina, kwata-kwata ba su iya magana ba, su ne zan ga fitowa daga cikin bakin su ba. Kai. Oh God.
Wannan har yanzu fushin ne? Eh? Abu magana ta wuce, yaushe za ki tsaya kina ɓata ranki? Ana, ina miki magana fa. To, gaya mun me kike so?
A ƙyale ni auri wanda nake so.
In an bar ki kin auren da yake so zai baki, zai kawo miki kwanciyar hankali?
Hankali na zai kwanta.
Na amince. Ki ce wanda kike so ya turo iyayensa. Amma fa da sharaɗi ɗaya. Kina ji ko? In ya zo ya ce baya so, duk wanda na ga dama zan aura miki.
Daddy na amince, amma in har ba Mustapha ba ne.
To shi ke.
Shikenan Daddy, na gode.
Haba Alhaji. Yanzu saboda Allah da Annabi, yanzu abin da kake yana da kyau kenan? Yanzu sai abin da yarinyar nan take so shi zaka ta dinga juya ka? Ka tuna fa kai ka haife ta fa, ba ita ta haife ka ba fa.
Shikenan ana kwanta da hankalinki shikenan. Kar ki ce komai, kar ki ce komai. Je ki, je ki. Ai an gama magana. Ba dai mun gama magana ba.
Salamu alaikum.
Baba. Alaikum assalam. Gogo. San da zuwa. Lafiya lau, lafiya lau, shigo shigo. Shigo ciki, lafiya lau.
Allah zan.